Maimun, episode 34 and 5, wadda Mama Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Tun daga ranar Mahdi ya zama best friend ɗina, in har ina cikin asibiti to muna tare da shi. Ranar muna zaune da shi na ce, "Don Allah Mahdi, in tambaye ka." Ya cire glasses ɗinsa yana kallo na ya ce, "Ina jinki." Na ce, "Don Allah, da gaske kai Bahaushe ne? I mean biologically." Straight ya ce mun, "No, babana adopting ɗina ya yi." Da sauri na ce, "Yes, I knew it." Dariya ya yi sosai har yana buga kafa. Sannan ya ce, "Wasa fa nake miki, seriously ni Bahaushe ne. Me yasa kike kokonto?" Sai na ji kunya kuma na ce, "Kawai dai baka yi kama da Hausawa ba ne." Ya yi shiru sannan ya ce, "Mahaifiyata Shuwa Arab ce, ni kaɗai ta haifa, Allah ya yi mata rasuwa, so I am different duka family. Wannan shi yasa na taho ƙasar waje karatu. I want to feel like I belong. A gida kullum kamar alien nake ji na a cikin 'yan uwana." Na sunkuyar da kaina ina jin ba daɗi. A ce ka zama kamar bare a cikin 'yan uwanka babu daɗi. Na ce, "I'm sorry about your mom. I'm sorry I asked you." Ya yi murmushi ya ce, "Chill, ba komai. It is better that you know." Har gida na kai Mahdi ya gaishe da Daddy. Take Daddy ya gane shi kuma ya masa faɗa akan baya zuwa na gaishe shi. Karatunmu muke yi sosai har muka gama first year ɗinmu a clinical. Sanda muka je hutu gida kamar za a cinye mu ɗanyu, babu shiri Daddy ya sako mu a jirgi muka dawo England. Munir da ya gani kamar zai yi hauka, lalle ai shi Baffa ya yi masa alkawarin aure na. Inna da Dada ma yanzu sun fara mita, a cewar su ya kamata by now a ce muna da tsayayyun samari. Da muna gama makaranta sai aure, 4 years kenan rabona da Ibrahim. Tabbas har yanzu ina jin sa a raina, amma sosai na rage tunaninsa. Sometimes nakan yi lissafin ko me yake yi yanzu, sai kuma in yi sauri in kawar da tunaninsa, saboda ba na son in dawo da kaina aiki baya. Sai da muka shiga final year din clinical sannan na fara fahimtar cewa Mahdi is gradually falling in love with me. Yawan kira na a waya, kullum da weekend yana hanyar embassy gurina, ga yawan compliment, duk kayan da na saka sai ya ce na yi kyau, ko kuma ya ta kallo na a sace, in mun haɗa ido ya sauri ya ɗauke kai. He is really a nice guy and I really don't want to hurt him. Amma sam ni bana jin son sa a raina. I like him but I don't love him. Rannan muna ɗaki da Hafsat da Amina, sai Amina ta ɗau wayata tana ganin pictures, kawai sai ta ga hotona da Mahdi. Ta ce, "Wow Moon, wannan gayan fa gaskiya ya haɗu ba ƙarya." Na ce, "Wa kenan?" Ta juya min screen ɗin na ga Mahdi, na ce, "Oh, he is my friend, sunansa Mahdi." Ta ce, "Wait, don't tell me Bahaushe ne." Na ce, "Ɗan Kano ma kuwa, Kano ma cikin Badala." Ta buɗe baki tana kallonsa da mamaki, sannan ta sake kallonsa, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Something is really cooking here. Wannan ɗin zaki ce min wani friend ɗinki? Mu dai a faɗa mana, ba sai ta yi tsami ba." Na yi dariya na ce, "I'm serious, we are just friends." Ta ce, "Then something is definitely wrong with you. Anya kuwa kina da lafiya? Anya kuwa female hormones, estrogen da progesterone suna aiki a jikinki kuwa?" Na yi dariya kawai na share maganar ta. Amma kuwa maganar tata ta tsaya min a rai, ba maganar Mahdi ba, maza in general, san bani da interest a kansu. San bana jin wani feeling idan na ga namiji mai kyau ko kuma in muna tare da wani namiji, balantana Mahdi wanda jinsa nake kamar Hafsat. Na tuna sanda muna tare da Ibrahim yadda nake jin attraction a tsakaninmu. Why is it now gone? Yanzu da na ƙara girma ma ya kamata a ce libido na ya ƙaru, amma it's like I have none. Na zauna ina lissafo Mahdi, komai nashi is perfect. Kawai sai na ji a raina ina comparing ɗinsa da Ibrahim. Mahdi is far more handsome than Ibrahim, more educated, more richer, his family is well known. Kuma a kyawun ɗabi'a ma ban taɓa kama Mahdi da hali mara kyau ba. Dan tun da muke bai taɓa taɓa ni ba. Amma why is it that in na tuna shi bana jin komai, amma in na tuna Ibrahim nake jin pang a zuciyata? Why must love be so cruel? Da haka na yanke shawarar cewa I must do something about Mahdi tun kafin in yi hurting ɗinsa. Rannan ya zo gida gurina, kawai sai na ce masa, "Ni ko Mahdi, baka taɓa faɗa min wace irin mata kake so ka aura ba." Kamar wanda na sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Nan ya fara lissafo min duk siffofina da halayena yana murmushi, ya ce duk su ne abin da yake buƙata a gurin matarsa. Ji ne kamar hawaye zai zubo min. Sai da ya gama tsarinsa sannan ya ce, "Ke kuma fa?" Na ƙaƙalo murmushi na ce, "Ok, ina son namiji baƙi, ƙaƙƙarfa, mai ilimi, mai addini." Ya katse ni ya ce, "Baƙi kuma? Why?" Na sake yin wani murmushi na ce, "Tun ina yarinya haka kawai sai nake ganin kamar dark color is for men and fair color is for women. To har girma na sai ya kasance I'm more attracted to darker men than fair men." Murmushin fuskarsa na ga yana subucewa, na sauri na ce da alamar mamaki, "Oh God, I'm so sorry Mahdi, you are very handsome the way you are. It's just my shortcoming and it is not as if you are in love with me, right?"
Na tambaye shi zuciyata na bugawa. Ya sunkuyar da kansa ƙasa sannan ya girgiza kai ya ce, "You are right. I just find it weird cewa ba kya son maza farare." Ya haɗiye wani abu a maƙogwaronsa ya ce, "Bara in tafi, see you tomorrow." Bayan ya tafi na jima a gurin a zaune. I hated hurting him, amma it's better this way. Na dafe kaina na ce, "Oh Ibrahim, what have you done to me? Kai kana can kayi auren ka, ni kuma I can't even have a boyfriend." Tun daga ranar muka koma 'yar wasan ɓuya da Mahdi, duk sai na ji na takura saboda ban saba da haka ba. Cikin 'yan kwanaki na ga Hafsat ta fara zama mysterious. Na san da abin da take ɓoyewa, amma na ƙyale ta na ce in ta yi tsami maji. Ranar kuwa na dawo daga asibiti. Kawai sai na hango ta a mota ita da wani can nesa da gate ɗinmu. Na saka driver ya sauke ni a gate. Ni ma yau sai na gwada mata sa ido irin wanda take yi wa mutane. Ina ƙarasawa kuwa na tabbatar ita ɗin ce da wani. Harara ta watso min. Na ɗauke idona daga kanta, na kalli wanda suke tare. Ai ban san sanda na buɗe ido, baki, hanci, kai har ma da kunne ina kallon sa ba. Dariya yake yi min wholeheartedly sannan ya ce, "So the beautiful one is here." Hafsat ta ce min da Fulatanci, "To rufe bakin haka." Na mayar da bakina kuwa na rufe, na ce mata nima da Fulatanci, "Kamar Balarabe nake gani." Bata bani amsa ba, ta share ni. Tabbas sanda na ce duk saurayin da Hafsat ta ce tana so to a zo a gan shi, da gaske nake. Amma san ban yi tsammanin irin wannan ba. Balarabe ne, kuma daga ganin shi full blood Balarabe ne, ga gayu da cikar kamala irin na Larabawa. Zai kai around 30 something years, fuskarsa cike da kyau da annuri irin na Larabawa. Ya sa hannu ya buɗe min ƙofar baya ya ce cikin kyakkyawan turancinsa, "Shigo, waje akwai zafi sosai." Ba musu na zagaya na zauna. Ina zama ya ce, "My name is Zaid and I am going to be your brother-in-law insha Allah." Na ce excitedly, "Amin." Sunana ya katse ni, "Maimunatu, ana ce miki Moon. Shekara ɗaya Hafsat ta baki and you are her only sister." Nan yayi ta bani labari a kaina har abubuwan da nake so da wanda bana so. Na ce, "Ya aka yi ka sani?" Ya kalli Hafsat ya ce, "Kullum sai an yi min hirarki. Moon this, Moon that. Kullum maganar kenan. Ina ma zan samu a so ni kamar yadda ake son ki." Hafsat ta dafe kanta ta ce, "Oh God, I'm out of here." Ta buɗe motar sannan ta ce min, "To parrot, in kin gama surutun taki ki shigo gida." Ko kallonsa bata yi ba ta rufe ƙofar ta kama hanyar gida. Tana tafiya ni ma na fito, amma maimakon in yi hanyar gida, ni ma sai na zagayo na dawo seat ɗin gaba, inda ta tashi na zauna. Dan muka kama hira da shi, na fahimci shi ma yana da surutu da tsokana. Ya gaya min cewa shi mutumin Saudi Arabia ne, aiki ne ya kawo shi England. Shi ne director na pediatric department na asibitin da muke clinical. Wato ogan Hafsat ne, bai taba aure ba saboda bai taba ganin wacce ta yi masa completely ba sai akan Hafsat. Nan ni ma na ce masa, "Ka san kuwa Hafsat bata taba saurayi ba, ko da kuwa saurayin wasa ne?" Ya ce, "Really? Please ba ni labarin ta." Nan na gyara zama na fara kwararo masa labarin Hafsat tun muna yara. Muna nan har aka kira sallar magariba, san bai gaji da hirar ba, ni ma kuma ban gaji ba. A ƙarshe na ce masa, "The bottom line is she is very annoying, but she is the best sister that I could ever ask for." Tun daga ranar kullum Zaid ya zo sai ya neme ni mun yi hira. Tun Hafsa tana tashi in na zo har ta haƙura take zama. Na fahimci suna matuƙar son junansu, kuma ni a idona sun yi bala'in dacewa. Zaid ya yi min a matsayin brother in law. Muna ƙoƙarin gama clinical ɗinmu ne ranar da weekend na ga Hafsat kamar hankalinta a tashe. Na yi niyyar in rabu da ita sai kuma dai na kasa. Na tambaye ta har ta share ni sai kuma ta dawo kusa da ni ta zauna. Ta ce, "Zaid ne zai zo ya gaishe da Daddy yau." Nan da nan na washe bakina da murna na ce, "Allah, to menene abun ɓata ran ke da zaki murna?" Ta ce, "I am scared, Moon. Gani nake kamar za a samu matsala and I really love Zaid, you know." Sosai na gane yadda take ji saboda ni ma na taɓa kasancewa a irin exact position ɗinta. Nan na shiga lallaɓa ta ina cewa Daddy ba zai taɓa ƙin someone like Zaid ba. Wajen yamma ya zo, Hafsat kasa fita ta yi don baki ɗaya jikinta kakkarwa yake yi. Sai ni na fita na shigo da shi main falo, sannan na je na gaya wa Daddy ya yi baƙo a falo. Sai da Daddyn ya fito sannan na tashi na dawo ɗaki. A kan sallaya na tarar da Hafsat tana ta faman jan carbi, har dariya ta so ta bani amma na dake. Kawai na tuno ranar da Ibrahim ya zo gidanmu a Abuja, yadda security suka ringa maltreating ɗinsa. Zaid kuwa yanzu yana zuwa har wani bashi guri suke yi suna gaishe shi. A raina na ce, rayuwa kenan, if you have money you have everything. Muna nan zaman jiran sakamako ni har na fara bacci na ji Hafsat tana kiran sunana. Na tashi na hango ta a kusa da window. Ni ma na je na leƙa. Zaid, Daddy da ya Walid muka hango suna tafiya hanyar gate. Daga ganin yadda suke cikin nishaɗi ka san an samu nasara. Zaid bakinsa har kunne, Hafsat ta rungume ni ita ma tana murna.
Kawai sak na ji ƙwalla a idona, ina ma Ibrahim ne mu ma hakan ta kasance da mu. Su Daddy ba su jima da dawowa cikin gida bai kira ni a waya ya ce, mu zo ni da Hafsat. Hafsat duk kunya ta ishe ta. Muna zuwa kuwa kowa ya fara tsokanar ta, wai ta ɗauko Balarabe dan take yin haji da umra a free. Sai da aka yi shiru sannan Daddy ya ce, Hafsat, na ga saƙonki, kuma ni dai a ra'ayina ni da mominki mun yi na'am da zaɓinki. Amma na gaya masa in kun gama wannan session ɗin za mu je Najeriya, sai ya saka time ya turo magabatansa su je Elleman su gaida Baffa da kawunanki. Su za su ba da aurenki ba ni ba. Su ma kuma ina sa ran insha Allahu ba za a samu matsala da su ba. Allah ya sanya alkhairi. Gaba ɗaya muka ce amin. Ya Walid ya kalle ni ya ce, saura ke. Na yi sauri na sunkuyar da kaina. Daddy ya ce, eh Maimunatu, saura ke. Ya kuke ciki ne da wannan farin yaron ɗan datti Sufyan? Na yi sauri na ɗago kaina na ce cikin in'ina, ba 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 komai Daddy. Ya ce, ban gane babu komai ba. Dama ba saurayinki ba ne? Na girgiza kaina. Ya ce, to Maimunatu, kin san dai akwai maganar Munir har yanzu ko? Kuma ni Allah ya sani ba ni son haɗin ku da Munir, amma babu yadda zan yi in dai har baki fito da miji ba kafin nan, kafin ku kammala karatunku. Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, ni na rasa gane kan Mun wallahi, kamar wadda take gudun samari, who will have thought Hafsat za ta riga mun samun miji. Daddy ya tashi ya shige ɗaki, yana shiga Hafsat ta miƙe ta faɗa cinyar Momi, ita kuma ta rungume ta suna dariya. Ni ma dariyar nake yi amma ta yaƙe ce. Maganar Daddy ce take yi min yawo a ka. Tabbas na san Munir ba shi da niyyar haƙura, kuma na san in har na gama school bani da wani sauran excuse. Balantana yanzu idan iyayen Zaid suka je neman auren Hafsat, kowa kuma hankalinsa dawowa kaina zai yi. Ina cikin wannan lissafin na ji maganar Momi wacce ta sake ɗaga min hankali. Ai na ji ya ce ma in dai har su baffan sun amince a cikin hutun nan yake so a yi komai a gama. In ya so kya karasa project ɗinki a gidansa. Kin ga nan da bai fi wata 5 ko 6 ba za a gama komai. Hafsat ta ɓoye fuskarta a cinyar Momi wai ita kunya. Su yaya Habib suna ta tsokanarta da amarya. Ni kuwa shock ɗin maganar ne ya daskarar da ni a inda nake zaune. Momi ta ƙara da cewa ni dai kam ni aka titsa a tsaye. Lokacin ya yi min kaɗan gaskiya, saboda ni plan ɗina shine nan da kamar shekara 2 masu zuwa so ne yadda kuka taso tare ke da Mun in haɗa ku rana ɗaya in aurar da ku shikenan. I have had enough. Na miƙe zuciyata tana yi min nauyi na kama hanyar fita. Ina jiyo su suna ta making plans. Mommy ta kira Dada tana gaya mata. Ina fita part ɗinmu na shiga, sai kuma na rasa me zan ɗauka. Sai kawai na ɗauki hijab ɗina na saka na kama hanyar gate. Ni kaina ban san inda za ni ba. I just want to get away for a while. Bai fi saura wata 2 ya rage mana mu yi hutu ba. Muna yin hutu za mu tafi Najeriya. Allah ne kaɗai ya san irin abin da zan fuskanta a can. Dan jikina yana bani Baffa zai iya cewa a haɗa aurena da na Hafsat. Da zarar na ce bani da saurayi kuwa za a ce ai ga Munir na yana ta zaman jira. Allah ya gani ba zan iya auren Munir ba. I despise him. To ko Mahdi zan lallaba ne, but I don't love him. I will end up hurting him. Ya ilahi. Ina fita gate na hango motar Z a gurin da yake tsayawa in ya zo gurin Hafsat. Na juya na fara tafiya in opposite direction. Ina jin sa yana horn kuma na san da ni yake, amma na ki juyowa. Ban ankara ba sai ganin motar ne a gabana. Ya yi winding glass ɗin motar ya kalle ni da murmushi a fuskarsa. Beautiful one, ina za ki je ne haka ke kaɗai kuma a ƙafa? Na yi niyyar in yi banza in rabu da shi, tunda duk shi ya jawo min da ya ɗauko maganar auren Hafsat, amma kuma sai na kasa. It is not my nature wulaƙanta mutane. Na ƙarasa kusa da motarsa, na ce, nan baya zan je ba nisa. Daga yadda yake kallo na na san bai yarda da magana ta ba. Ya buɗe ƙofar motar ya ce, shigo in kai ki. Na ɗan yi jim sai kuma na shiga. Ina zama ya ce, what is wrong? Kawai sai jin hawaye ne yana zubo min. Na yi sauri na rufe fuskata da hannuna na fara kuka. Ya gyara parking ɗin motar ya zauna. Bai ce min komai ba, bai kuma rarrashe ni ba. Sai da na yi kuka na mai isa ta sannan na dube fuskata ina goge idona da hannuna. Ya miƙo min box ɗin tissues sannan ya sake tambaya ta what's wrong? Nan take na fara bashi labarin tun farkon haɗuwarmu da Ibrahim, aikin da na saka Daddy ya nemo masa. Graduation ɗinmu, yadda ta kasance ranar da ya zo gidanmu da tafiyarsa, dawowarmu England da labarin aurensa, na ƙara da cewa har yau babu shi babu labarinsa. He might be dead for all I know, amma na kasa cire shi daga raina. Na rage tunaninsa amma na kasa mantawa da shi. I can't fall in love again. Sannan sai na bashi labarin Munir na kuma bashi labarin Mahdi. Na ƙara da cewa yanzu muna zuwa Najeriya aka fara maganar ku da Hafsat, shikenan hankalin kowa zai dawo kaina. Ko dai in fito da miji which I don't have, Ko kuma a aura min Munir who I don't love. Na yi shiru, ido na a lumshe, ina sauraron yadda zuciyata take bugawa. Zaid ya yi gyaran murya ya ce, "Do you want the truth?" Ba tare da na kalle shi ba na gyaɗa kaina. A hankali ya ce, "He is not coming back." Na juya da sauri na kalle shi, ya gyaɗa min kai tare da maimaitawa, "He is not coming back." Na ɗauke kaina na daina kallon sa, ya ci gaba da cewa, "He left because he is weak and unsure of himself. Yes, sanda ya tafi maybe yana da niyyar dawowa, sanda ya ji he is strong enough. Aurensa ya ƙara rage chances ɗinsa of coming back to you. Saboda matarsa za ta iya ƙoƙarin wajen janye hankalinsa daga kanki. Da zarar ta haihu kuma shikenan, hankalinsa zai ƙara karkata kan 'ya'yansa. After almost 5 years kuwa, his chance of coming back to you is 0%. Dole ki saka a zuciyarki kuma ki yarda da fact that he is not coming back. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine dole ki opening heart ɗinki for another man. Love at first sight is very rare. Don haka idan guy ya ce yana son ki, kamata ya ki bashi chance. Get to know him, sannan za ki san cewa you can love him or not. You are very young and very beautiful, Moon. Your life is just starting. Kar ki bar wani can da maybe ya manta da ke ya ruining happiness ɗinki. Open your heart to both Munir and Mahdi and whoever else comes your way. Kina ji na, Moon? Na gyaɗa kaina yayin da wasu siraran hawaye suka biyo kuncina. Ya ci gaba. Daga dukkan stories ɗinki da nake ji a gun Hafsat, na fahimci cewa you have a good heart. Mutane like you, I mean people with good heart, sun fi kowa facing challenges a rayuwa kan harkar aure, kasuwanci da sauran al'amura na rayuwa. Saboda Allah yana testing ɗinsu ya ga how good they are, saboda he is saving something good for them. Idan kana ta samun matsala a rayuwa kuma ka tabbatar baka da hakkin kowa a kanka, ka tabbatar kana bin iyayenka kuma kana da zuciya mai kyau wacce babu hasada, babu ganin kyashi, babu kwaɗayi ko zalunci a ciki. To ka tabbatar cewa jarabawa ce daga Allah. Kuma har in ka ci jarrabawarka, to sakamakonka zai zama something very good a duniya da lahira. Allah ya bamu dacewa, amin. Tunda muka yi magana da Zaid sai na ji tamkar an sauke min wani nauyi daga kaina. Maybe dama I needed someone to talk to. Na ji na samu confidence na facing ko menene yake tahowa gare ni, ko da kuwa auren Munir ne. Kafin mu rabu ranar sai da ya saka na yi masa alkawarin duk halin da nake ciki zan ke zuwa in gaya masa. Ina zuwa asibiti na samu Mahdi, na ce masa, ni fa bana jin daɗin yadda muke yi yanzu, ina so mu koma kamar da. Ya nuna min cewa komai ya wuce, dan muka ci gaba da al'amuran mu kamar da. A gida kuwa Mommy sai shirye-shirye take yi. Daddy kuma ya yi waya Nigerian Embassy da ke UAE, ya ba su information ɗin Zaid, ya saka su yi masa bincike a kansa da family ɗinsa. Hafsat da su Zaid kuwa sun dage sai ɗiga soyayya suke kamar za su cinye junansu. In na gansu sai in yi ta sha'awar su, but gentle, kuma Hafsat duk rashin kunyarta in suna tare sai in ga ta yi laushi, don ko hararata za ta yi sai ta ga baya kallon ta tukun. Mun kammala clinicals ɗinmu, an sallame mu daga asibiti, muka koma school, inda a can ne aka bamu project topics wanda kowa ake so ya kammala a cikin shekara ɗaya. A ɓangaren psychology da nake yi ne coordinator ɗinmu ta bani wani strange topic. Abin da ta ce shine kowane mutum yana da side guda biyu. Da akwai side ɗin da yake in the light, da akwai kuma side ɗin da yake in the dark. Shi light side ɗin shine wanda mutum yake nunawa kowa yana gani, ma'ana ɗabi'unsa da kowa ya san sa da su. Shi kuma dark side ɗin shine waɗanda mutum yake ɓoyewa, ma'ana ɗabi'unsa wanda ba kowa ne ya san da su ba. Wannan side ɗin shi ta kira da shadow. Kowa yana da shi amma ba a ganin sa sai mutum ya fito cikin haske. Naturally da akwai mutanen da suke iya ɓoye dark side ɗinsu yadda babu wanda yake gani. Even if you are a psychologist, you have to look very deep kafin ka gani. Kun rikice ko? Kar ku damu, kawai dai an bani project a psychology. Task ɗina shine in samo irin waɗannan mutanen in binciko shadow side ɗinsu ba tare da sun san ina bincike a kansu ba. Hint ɗin da ta bani shine most of them are attention seekers, saboda suna so su nuna wa mutane light side ɗinsu yadda ba za a ga shadow side ɗinsu ba. Don't worry, za ku gane later. Da haka muka tattara ina mu ina mu sai Naija. Muna zuwa Najeriya kamar yadda aka tsara, haka ta kasance. An ba su Zaid rana kuma sun zo. A Abuja suka sauka, daga nan Daddy zai saka a raka su Leman. Babu yadda Daddy bai yi ba da su akan su sauka a gidanmu, amma suka ƙi, suka sauka a hotel. Shi kuma zai dama direct nan ya taho. Ko kunya baya ji ya sauka a ɗakin ya Walid. Nan Hafsat aka hau hidimar girke-girke kala-kala. Kwanan su ɗaya a Abuja suka tafi ‘Yan Leman da ya Walid da waɗansu abokan Daddy su biyu. Ranar da suka tafi Hafsat kwana aka yi ana sallah. Washe gari Amira ta zo muka haɗu muka saka Hafsat a gaba da tsokana. Na yi mamaki da na ji Amira ko kiran sunan Ibrahim ba ta yi ba. Zuwa wajen la'asar zai ya kira ni a waya ya ce, "Congratulations, I am going to be your brother-in-law in the next 2 months." Nan na yadda wayar ina ihu.
Amira da Amina suka biye min, Hafsat kuwa ta shige toilet ta rufe kanta. Na gode muku masoya littafin Maimun. Kada ku manta ku yi subscribe, liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Kuma ku yi sharing across all social media platforms don mu samu yawan masu saurare da bibiyan mu. Ina ƙara godiya gare ku. Please, inda ƙorafi ko gyara ku faɗa mana. Insha Allahu za mu gyara. Ana tare.